Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Amir kamar ba ango ba haka ya dinga taka rawa. Su Ayan da friends suna ta dariya, su Sabir da su Hanifa ba irin rawar da ba su yi ba. Maisha ma amarya sai jinta ake yi a filin rawa. Can compound suna taka rawa da friend ɗinta har da Amir. Minat kuwa duk ta damu kanta har ta fara ciwon kai. Sai bedroom ɗin Amma ta koma ta kwanta tana ta bacci. Amir ne yake matuƙar fushi da ita akan ta ƙi yarda da shi ya kwashi gara. Da ƙyar ta ɗan yarda ta ce zo ka yi to. Baby na a natse ya rungume ta ya shiga kissing ɗinta so deeply. Nan take suka ruɗe sai murzar juna suke yi ba tare da kaya a jikinsu ba. Nishi kawai suke da kukan daɗi. Ni Mufida ce na fara buga musu ƙofa su buɗe su fito saboda za a kai amarya. Amma ango ya riƙe ta, suna holewa a bedroom ɗin Amma. Ango ya fara neman hanyarsa, Minat sai nishi take yi. Na zo tana bacci, na ɗaka mata uban duka, firgigit ta tashi daga baccin da take yi tana mafarki. Suna making love da Amir. Idonta cike da bacci ta tashi na ce ke wace banza ce, ki zauna sai nishi da kuka kike ma mutane. Yamma ta yi ki zo ki yi sallah, kin san an jima za a yi dinner kuma yau za a kai ku gidan miji. Kaina na dafe ina mamakin jarabar mafarkin da nake yi a kan Amir kullum kuma sai na yi sharholiyata. Tashi ki yi sallah. Na ƙara faɗa mata wallahi sister period nake yi yau ya zo da safe. Amarya ki ce ango ya ga ta kansa yau. Wai ke sister menene haka don Allah? Ni ba na so wallahi sai ka ce ni 'yar iska ce. Kazar haɗi ta sha tsumi na kawo wa Minat tare da Maltina na ce ta cinye duka. Haka ne kawai Maisha tata amma ta ƙi ci. A waya na kira Ayan na ce ya ba wa Yarima waya. Ayan ya miƙa masa na ce Yarima ka zo ka ba ta abinci. Ta ƙi ci. Rabonta da abinci tun jiya. Haka kuma ta dinga rawa ba komai a cikinta don Allah ka zo. Maisha ta fashe da kuka, sista wallahi ba na son auren nan, ni ba zan iya kula da namiji ba. Tausayi ta bani. Tabbas Maisha ta yi yarinta da yawa kuma miji kamar Yarima sai gwarzuwa jajirtacciya. Don Allah rufe min baki. Kin gama rawarki za ki fara yi wa mutane kuka? Kowa haka aka yi masa ashe ni jaruma ce. Gaskiya yanda ba ku sani ba ma, na yi aure ba kuka ba komai. Kuka Maisha take yi wiwi kamar za ta mutu har lallashinta na fara amma ta ƙi haƙura. Ba yanda ban yi ba. Waya na kira Ayan na ce please ka ce wa Yarima ya yi sauri. 15 minutes sai ga Yarima ya zo. Na ja ta can falon da ba kowa na ce lallasar min ita ango ta ƙi yin shiru. Yarima ya yi murmushi ya ce je ki na san kayata yanzu za ta dawo normal. Ga abincin ka ba ta ta cinye. Na koma wajen Mina sai na tarar ita ma ta yi tagumi tana kuka na ce wai ya kuke so na yi? Amma tana fama da jama'a. Ni nake kula da friend ɗinku da ku yanzu ga Ayan kin san nema na yake fa. Dole sai na je guest house ɗinmu. Na ji me yake so menene? Just tell me ke kuma me yake damun ki? Sister, ni fa ba soyayya muke ba, ta ya zan sa Amir ya so ni? Minat wahala har sai na koya miki? Idan abu ya wuce miki duhu ki kira ni a waya ko Amma. Wayar Ayan ce ta shigo na ɗaga ya ce don Allah ga Mujahid nan ya zo. Zai kawo ki wajena. Ɗaya gidan nawa wai me zan yi ma? Kin san ni fa bacci nake so na yi kafin a je dinner ki zo ki taya ni bacci. Yau ɗaya don Allah ka haƙura ka yi kai ɗaya. Kin san sharaɗina baby. Kawai ki zo ba na bacci kin sani sai da abu abu. Kin sani fa sai ina tare da ke. Na san me nake nufi kamar yaro jariri. Ban yi musu ba na cewa Amma zan je na karɓo wasu ɗinkuna ta ce ki dawo da wuri Mufida na ce to. Da sauri na shiga motar Mujahid ya kai ni gidan ya tafi. Har ya yi shirin bacci, kayana kawai na cire Ayan ya ɗaura ni saman bed. Ƙarfe 8:30 aka yi shirin zuwa haɗaɗɗiyar dinner wacce ba ƙaramin ƙayatuwa wajen ya yi ba. An sha wanka an yi kyau. Amare sun haɗu, ni da Ayan kuwa ba a magana irin kyan da muka yi. Wajen ya cika an yi watsi da kuɗi, an ci an sha an yi rawa an girgije. Ana gamawa dole sai washegari za a kai amare. Washegari ma sabon shagalin DJ aka sha wurin magriba.
Motocin kai amare suke jere, dama unguwa ɗaya layi ɗaya gidan Amir da Yarima suke, kawai sai aka tafi da amare gaba ɗaya. Aka kai su gidan mazajensu, gida na gani na faɗa ya sha kayan alatu da burgewa. Faɗar tsarin gidan ma ɓata baki ne. Ayan ne ya zuba musu furniture 'yan ƙasar waje. Harka iya harka mun kai su tare da gararsu wadda ni ce da kuɗina na yi kayan gara. Na koma wajen Amma ta ce Mufida maza tashi ke ma ki tafi gidan mijinki. Dangina da na babanku za su tsaya mu gyara komai. Amma ta damu lallai sai na koma gida yau da daren nan. Amma na dage sai na tsaya na gyara mata bedroom da sauran abubuwanta. Shi ya sa ma dole ta haƙura ta ƙyale ni. Haka na kwana zuwa gobe sai na tafi. Mun ɗan yi abin da za mu yi na kwanta baccin gajiya. Ya kwashe ni a bedroom ɗin su Minat. Direba ɗin Ayan ne ya zo ɗauka ta. Inna ta ce, ai ta ce ba za ta koma ba sai gobe ta yi bacci ma. Direba ya kira Ayan a waya tare da sanar masa. Ayan ya kira wayata amma na kashe ta ma baki ɗaya saboda na san zai dame ni. Sai na koma gida. Direba ya yi wa maganar cewa ya dawo gida kawai shi zai zo da kansa ya ɗauko ni. Almost 10 p.m. Ayan ya iso gidan da kansa daga shi sai armless da three-quarter. Har ciki ya shiga da sallama yana jin kunyar Amma da danginta. Amma ba yanda zai yi haka suna hira sama-sama wasu ma sun yi bacci, wasu suna gyangyaɗi. Ya shiga falon yana ƙasa-ƙasa da kai. Amma ta san me ya kawo shi. Dama haka ta guda shi ya sa ta ce na koma amma na ƙi ji. Da fara'a ya gaishe su cikin ladabi da biyayya kafin ya yi magana Amma ta ce, tana ɗakin can shiga ciki. Kunya ta lulluɓe shi. Kunya ta lulluɓe shi amma ya matse ya ce to. Ya wuce samsam. Ina cikin bacci na ji kamar ana shafa min kunne. Sosa wurin nai ina bacci na ya sunkuya a hankali ya shiga kissing ɗina. Da sauri na ƙara turo masa lips ɗin ban san me yake ba. Hanci ya ja kaɗan a hankali na buɗe idona jajir da shi saboda baccin da ke cikinsa. Miƙa na yi mai jan hankali, gashin kaina ya barbaza, wani ma ya rufe min rabin fuska. A hankali ya sa hannu yana gyara min gashina yana maida shi baya. Sweet vibe, kin gaji ko? A hankali tare da shagwaɓa gami da kisisina na ɗaga kai sama kaɗan. Sai kuma na koma jikinsa na lafe ina niyyar ci gaba da baccina. Tashi mu tafi gida. Yau kaɗai ba za ka iya haƙura ba my man. Na furta kamar 'yar maye ina ƙara maƙalewa a jikinsa. Na so na bar ki amma ba zan iya ba, kin san ba wani abu zan miki ba. Kawai ba zan iya bacci ba ne ba kya kusa da ni ba. Kin san karatun ba sai na ƙara biya miki ba just tashi mu wuce. Ga gida ga gida amma ki ce za ki kwana. Shagwaɓa na ajiye masa haba my man bikin nan na two sisters ɗina fa. Ba ka bar ni na kwana ko ɗaya ba fa. Sannan kuma kullum da rana ma sai na taya ka bacci har an gama biki. Yanzun da ka bar ni ai da sai na huta zuwa gobe amma yanzu ko mun je gidan ma ba za ka bari mu yi bacci ba. I na ji kawai tashi mu wuce ni ba zan iya ba. Mayafi na hango cikin kayan su Minat da yawa da suke gefen bed za a kai musu gobe. Ya ce la ga mayafinki ma. Ya zaro shi tare da miƙa min na karɓa. Yana ƙarewa ɗakin kallo ya ce wannan kayan kika sa da safe ga wanda kika sa da yamma ma bari na haɗa su mu tafi. Da mamaki na ce ya aka yi ka sani? Kamar ba ni na siyi kayan da hannuna ba kuma ni na ɗinka. Kuma ni ɗinkin ma in dai naki ne ina gane shape ɗinki ne. Bare kin manta kin tura min pictures ɗin ta WhatsApp. Sauran kuma da kika sa duk ba bawa mai wankin ki ta wanke. Wannan ne kawai na yau ba a wanke ba, wancan ma har na shirya miki su a wardrobe ɗazu. Ina kallo ya haɗa kayan kaf da kansa ya zuba a jakata, takalmina ya ɗauko ya saka tare da tsugunawa a ƙasa kamar mai neman gafara. Ina zaune a gefen gado ya saka min takalma da kansa. Jakar da mayafi suna hannunsa ya miƙar da ni tsaye tare da cewa let go. Ina turo baki na ce ka goya ni to ka ji? No, su Amma suna falo akwai kunya. Doka ƙafafu na fara yi ina kukan shagwaɓa na buɗe ƙofar na fita yana bi na a baya. Mun ci sa'a ba kowa a falon yanzu duk sun tafi bedroom. Sai kawai na zura hannuna ta cikinsa. Na sa tare da kwanciya a jikinsa. Kansa ya juyo a hankali tare da zuba min kyakkyawan idonsa masu tafiya da imanin mace. Sannan ya yi murmushi ni ma murmushi na masa muka fita compound wurin mota. Ya buɗe baya ya zuba kayan ya buɗe mun na shiga ya rufe. Sannan ya zagaya ya shiga shi ma muka bar gidan.
Sai waya na kira Amma na ce mun tafi gida, gobe zan dawo. Addu'a ta zuba mana sannan na kashe wayar. Hannu Ayan ya miƙo min a motar, na sa hannuna a cikin nasa ya shiga murzawa, ni ma ina murza masa. Na ɗan kalle shi, idonsa har ya canza launi saboda rabonmu da juna tun kafin bikin su Minat. Ko mun haɗu ma a gajiye muke, babu nutsuwa a tare da mu. Saƙon kallo muke aika wa juna a hankali, na ce "I love you." Murmushi mai sauti ya sannan ya maida hankalinsa wajen driving ɗinsa. Daga bisani ya juyo ya ce mene ne ya fi I love you soyayya? Na ce ƙauna. Ƙauna ce I think. Ya ce to ita nake miki, ni kin ga na fi ki. Allah ban yarda ba, sai dai na fi son ka da ƙaunarka. Hmm, haka kika ce amma ni na san na fi son ki. Ni da nake ji kamar na mai da ke cikina. Ni ma na ce to ai ni so nake na cinye ka na lashe ka. Ka ga ai na fi ka. Dariya ya shiga yi cikin sigar wasa da tsokana ya ce kurwa ta kur ta fi ƙarfinki. Ki cinye ni ki lashe ni, a kaina za ki gwada maitarki? Dariya ni ma na fara yi, baccin nawa ma ya gudu gaba ɗaya muna hirarmu har muka isa gida. Ango Yarima bayan an kai masa amarya an watse ba kowa a gidan sai Ma'isha amarya da ke shashsheƙar kuka kamar za ta kashe kanta. Tana ta kiran Amma da Mufida, haka Yarima ya shigo ya iske ta, da sauri ya ƙarasa bedroom ɗin tare da ajiye ledar da ya shigo da ita. Saman bed ɗin ya zauna a hankali tare da zare mata mayafin da ta duƙunƙune kanta a ciki. Tana kuka. Lallashi ya fara, "Princess, ki yi haƙuri ki daina kukan, ya isa haka." Ya rungume ta a jikinsa, ƙamshin turarensa da laushin fatar Yarima ya sa Ma'isha ba ta san ma sanda ta yi shiru ba. A hankali ya raɗa mata, ya isa haka kukan. Ba dai a kan Amma da Mufi ba ne? A hankali ta ce i, tana ajiyar zuciya ce to gobe ma zan kai ki wajensu, can za ki yini. Idan ma na ga dama na bar ki ki kwana, kullum sai na kai ki can. Ma'isha ta yarda, ta ce da gaske? Ya ce sosai ma. Idan ma kuka za ki dinga yi sai na koma gidan Ayan tare da ke. Ya ba mu fat guda mu yi zaman mu kusa da Mufida ko? Sai ga Ma'isha tana dariyar jin daɗi, ita da gaske ta ɗauki zancen. Ya ce amma da sharaɗi, sai in ba za ki ƙara yin kuka ba. Amma idan kika ƙara kuka ko hawaye ne to na fasa. Da sauri ta ce ba zan ƙara ba. Na daina. Kiss ya manna mata a goshi da saman hancinta sai lips ɗinta. Mu je na ba ki abinci sai mu yi wanka da sallah mu yi bacci. Ba zan iya jira ba, bacci ne sosai a idona. Jin ya ce bacci ne a idonsa, Ma'isha sai ta ƙara sakin jiki, ba abin da zai mata. Ai bacci kawai za su yi abinsu. Nan ta saki ranta fes yana ba ta kaji tana ɗan taya shi hira sama-sama suna dariya cike da shauƙin masoya. Burinsu ya cika, an yi aure. Yarima yana kallon ta ya ce ji nake kamar ba ni ba princess. I'm so so happy. Alhamdulillah da Allah ya mallaka min ke. Ma'isha wani sanyin daɗi take ji ta ce ai na fi ka my heart. Ashe haka ake ji idan an ɗaura wa mutum aure? Ashe gaskiya ne da ake cewa an ɗaura wa mutum igiya? Ka ji ana ma nasiha, to fa girma da nauyi ya hau kanki sai haƙuri. Amma ta ce Ma'isha nauyi ya hau kanki sai haƙuri, ai ko ana cewa an ɗaura aure. Sai na ji kaina ya yi wani nauyi gingirgim. Na ce la ashe kuwa haka ake ji, wallahi nauyi ya hau kan mutum. Wata dariya da Yarima ya yi wacce bai taɓa yin irinta a duniya ba sai yau saboda Ma'isha ta ba shi dariya. Ƙuruciya ba ta gane me ake nufi ba da aka ce nauyi ya hau mutum. Ita da gaske jin nauyin ake yi a kai. Amma bayan ya gama dariyarsa ita ma tana ɗan taya shi kaɗan ya ce ashe ke ma kin ji kamar ni. Ai kin ba ni dariya ne da kika ce gingiringim. Ma'isha ta ce kai dai bari angona, na ji wani dim. Wutar kaina ta ɗauke gaba ɗaya shi ya sa ai kawai na yi ta kuka. To ni na ji duniya ta min zafi, kaina ya yi nauyi sai da ka zo ka lallashe ni, shaiɗan ne kawai ya fi tasiri a wajen mata. Shi ya sa kuke jin ɓacin rai in an ɗaura aure. In an ɗaura, cewar Yarima. Ai ko aiki ya gan shi don ba za a warware ba, tun ranar fa na ce wa Amma na fasa auren. Ta ce ai shi kenan ba a warwarewa bare wani shaiɗan ya sa a warware shi. Da ba saninsa aka yi ba, ni ma ba a ji maganata ba sai tasa. Wa yake ganinsa can ta matse masa. Shi dai Amir dariya ta ishe shi har ta yi yawa ma.
Lallai shi zai sha ƙuruciyar raino kawai zai yi duk ba ma wannan ba. Tunaninsa yadda zai kusanci Ma'isha. Ta yi yarinta da yawa duk da cewa tana da girman jiki da tsayinta, ita ma ba ramammiya ba ce ba. Ba mai ƙiba ba. Duk haka muke amma age ɗin Ma'isha sun yi ƙaranci a kusanci ta. Just 16 years amma haka zai gwada ya za a yi. Ya san dai zai sha jinya kawai. Shi ya sa ma ya faɗa wa ummansa tunda doctor ce ta ba shi magunguna da suka kamata. Ta ce idan kuma ya ga da matsala kawai ya kira ta da wuri ta zo gidan. Bayan sun gama cin abinci, wanka Maisha ta yi tare da brush, shi ma Yarima ya shiga kafin ya fito ta shirya ta gyara wajen. Ta kai komai kicin, tana dawowa ta ƙara fesa room freshener ta shimfiɗa musu sallaya. Ta sa hijab tana jiran sa ya fito. Yana fitowa shi ma ya shafa lotion ya shirya sosai. Ya sa jallabiya tare da jan su sallah raka'a biyu suka yi. Addu'a sosai ya yi ya miƙe ya ɗauko mata wata 'yar matsiyaciyar rigar barci. Ba kowacce za ta iya sawa ba a ranar da aka kai ta gidan miji ba saboda za ta ji kunya da yawa. Amma ba wasa ya miƙa mata ya ce sauri ki sa mu yi bacci, ina so bacci ya ishe ni yau. Maisha ta duba rigar ta ce amma wannan zan sa? Tana kwaɓe fuska da shagwaɓa, lallashin ta ya yi da ƙyar ta shiga toilet ta sa. Haka ta fito saboda ya ce Allah zai tsine mata idan ta ƙi yin abin da yake so. Tana fitowa sai kare jikinta take yi saboda yadda yake kallonta. Abin ya ba ta tsoro. Hannunta ya riƙe duka biyun yana kallon ƙirjinta sosai. A hankali ta zame ƙasa ta dunƙule waje ɗaya tana murmushi cike da tsoro. Light ya kashe cike da zumuɗi, jiki na rawa ya ɗauke ta sai bisa bed shi ma ya haura. Duk wayon da yake tunanin haɗa mata ganin surarta mai kyau ya sa ya mance da komai. Ya ruɗe ya gama zaucewa, ita kuwa har ta fara kuka. A hankali ya raɗa mata my princess ba abin da zan miki. Ni dai ban yarda ba, tsoro nake ji. Ƙyale ta yi kawai ya shiga murza ta cikin ƙwarewa da wayewa. Sai ko ta manta da wani tsoro ma tana ɗan jin daɗinta har Allah ya sa ta ce ta yarda ya yi. Tun da ya fara take ta tsala kuka na wahala. Sai Mufida take kira amma ina ba ya jin kira. Kalamai masu zafi yake ta raɗa mata ya haukace kawai. Sai da ya ɗan jima sannan ya samu nutsuwa. Maisha kuwa take da ta ga jini ya ji mata rauni kenan a fili ta ce ni dai ba zan yafe ba. Ga shi nan jini na zai ƙare, wa ya sani ma ko jijiyata ce ta tsinke. Tana shashsheƙa don mugunta, ka ji min ciwo. Duk tsoronsa da nake yi, murmushi yake yi na jin daɗi da nishaɗi ga wani sonta da yake ƙara shigarsa. Ta sha kuka sosai da taɓara kafin ta bari ya shirya ta suka koma baccinsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.